الله نحمده ونستعينه ونستغفره بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiya mun tsaya akan aya ta 261, yau za mu tashi akan aya ta 262 insha Allah, faɗin Allah alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Arama bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
To mun ji a baya kaɗan cewa Ubangiji Subhanahu wata'ala yana ninninka ladan masu ciyarwa, inda ya buga misali da ƙwaya guda da aka shuka ta fitar da zangarniya bakwai, kuma kowace zangarniya ta samar da ƙwaya 100. Ubangiji Subhanahu wata'ala yana ninninka lada daga ninki 10 zuwa ninki 100 zuwa ninki 700. To sai kuma Ubangiji a cikin wannan aya da za mu tashi yayi bayanin wasu daga cikin sharuɗa wanda ya kamata mai ciyarwa ya kiyaye da su, wato ya zama ciyarwar babu gori a ciki kuma babu cutarwa, ya zama ciyarwa an yi ta saboda Allah ne domin neman yarda Allah. To irin wannan ciyarwa ita Allah yake karɓa kuma yake ninnin kaladanta. Allah maɗaukaki ya ce allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu wajen ɗaukaka addinin Allah. Thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan, sa'an nan kuma ba sa biyar da gori ga abin da suka ciyar din, wato ba sa yin gori alal munfaqi alaihi, akan shi wanda aka ciyar da shi. Bi qaulihim masalan qad ahsantu wa anfaqtu, misali su riƙa cewa ai na kyautata ma, ai na ciyar da kai. Ilman anfaqa fi sabilillah, domin wanda ya ciyar domin ɗaukaka addinin Allah ko ya ciyar wajen biyayya ga Allah, idza manna ala Allah, idan yayi wato wannan gori kamar yayi gori ne ga Allah. Wala azan, haka nan ya zama an ciyar ba tare da cutarwa ba ta hanyar ambaton wato abin da aka ciyar din, ko kuma a je a dinga terere, a dinga yin talla da shi wanda aka ciyar din. Ai wato ciyarwa fi ma yu'dhi bihil muslimina, ko ciyarwa cikin abin da zai komo da cutatawa ga musulmi. Lahum ajrum, to irin masu wannan ciyarwa da aka yi bayani, ladan su ya tabbata gare su inda rabbihim, wajen ubangijinsu. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, kuma babu tsoro a gare su kuma ba za su yi bakin ciki ba a lahira. Don haka wato ikhlasi da kyakkyawar mu'amala wajen ciyarwa suna da muhimmanci. Sai mutanen zamani mu kiyaye wajen ciyarwa ana nunawa a social media. Yanzu ka san abubuwa sun ɓaci, sai a miƙa wa almajiri sadaka, sai wani ya koma daga gefe ana yana miƙo hannu zai karɓa, sai ƙyat sai a ɗauke shi. Da an jima sai gan shi a Facebook wai ya yi alheri. To kaga wannan wato a gaskiya Allah shi ya san zukatan mutane, amma dai akwai haɗarin ya zama na wannan ciyarwa akwai riya a cikinta. Saboda menene fa'idar ka ba da sadaka kuma ka nuna a Facebook ko ka sa a WhatsApp ko ka sa a Instagram ko wane ne wane ne? Wato lallai akwai haɗari a ciki. Da wanda suke zuwa suna cikin ɗawafi suna selfie suna aikowa, wani ma live yake aikowa, ko ba haka ba? Wato gaskiya ya kamata mu kiyaye, ba kowane abu na zamani ya zo za mu yi amfani da shi freely yadda muka ga dama, mu sa shi a rayuwa, mu sa shi a addini, mu sa shi a dangantaka da alaƙoƙi. Wato dole ne sai ana yin tunani, ana kaffa kaffa. Ita ibada bai kamata irin waɗannan abubuwan su dinga shigarta ba. Haka nan mutanen da suke zuwa suna ɗauko abin da yake faruwa wajen jana'iza, abin nan kaga ana yi wa mutum likafani, amma ana ɗaukan hoto ana fitarwa duk duniya ta gani. Abinda wannan abu sunansa sutura, ko ba sutura ake cewa ba? Mamacin an masa likafani ai cewa ake an masa sutura, da wankansa da yi masa likafani da binne shi duka sutura ake kiransa. To ya abinda ake kira sutura kuma za a yada wa duniya? Kaga duka wannan wato gaskiya ba yi tunani ba sosai wajen wannan, yana da kyau mu kiyaye. Allah ya taimake mu.
Qaulun ma'ruf.
قول معروف.
Wa magfiratu.
قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حميد.
Qaulun ma'ruf, Ubangiji ya ce magana a bar sani a shari'a, wato faɗin kyakkyawar magana, nasiha ga Allah da manzonsa, wa magfiratun da kuma yafiya, ay satur auratil mu'minina, wato rufe al'aurar mu'minai da sirranta ta, khairun min sadaqatin yatba'uha adha, yafi daga sadakar da cutarwa za ta biyo bayanta ta hanyar yin gori da wani gori. Mimma yusabbibu adraran alal muslimin, daga abubuwan da suna iya kawo cutuwa ga mu'minai. Wato da mutum ya sadakar da zai biyo bayanta da gori ko da cutatawa, gara ma ya ajiye abin duniyansa, wato yayi nasiha ga Allah, ya nasiha ga manzansa, kuma ya rufa asirin bayan Allah musulmi. Wallahu ghaniyun an sadaqatil ibad, Allah mawadaci ne ga barin sadakokin bayi, li hifz dinihi, ga tsaron addininsa. Ko da sadakar bayi ko ba sadakar bayi, Allah zai tsara addininsa. Amma ya ce a yi sadakan ne don amfanin su masu sadakar, ba wai don shi yana buƙata ba. Halimun, kuma Allah mai haƙuri ne, bi ta'khiril uqubati anil manni wal mu'dhi. Allah yana da haƙuri, don haka yake jinkirta uquba ga wanda ya gori ɗin nan da kuma wanda ya cutata bayan ya sadaka.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله ولا باليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب وأصابه وابل فتركه صلدا فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
To har yanzu dai wannan ƙara ƙarfafawa ne ga cewa masu ciyarwa, wato su ciyar saboda Allah, kuma kada su yi gori, kada su cutar akan ciyarwarsu, kuma a samu ikhlasi da kyautatawa a ciyarwa, domin wanda duk ya ciyar ba tare da wannan ba, to zai zama da ciyarwarsa asara ne, kamar misalin da aka buga a cikin wannan aya. Allah maɗaukaki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tubdilu sadaqatikum, kada ku ɓata sadakokinku, wato ma'ana ku ɓata ladan sadakokinku, ya zama kun ba da sadakoki amma ba lada. Bil manni wal adha, kar ku ɓata sadakokinku da ta hanyar yin gori da cutatawa. Kallazi yunfiqu malahu, kamar irin yadda mai ciyar da dukiyarsa domin ganin idan mutane, wato mai ci da dukiya da riya ya ɓata ladan sadakarsa. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya zama kuma baya imani da Allah da ranar lahira, wa huwal munafiq, wato shine munafiki. Wato wannan kira ne zuwa ga muminai, kada su ɓata ladan sadakar su kamar yadda ladan sadakar munafukai masu yin sadaka domin riya, domin cutatawa musulmi, wato ladan su ya ɓaci. Fa mathaluhu, ya ce misalin shi wanda yake ciyar da dukiya domin riya, kamathali safwani, kamar misalin kurman dutse ne, alaihi turabun, wanda yake akwai turbaya a kansa, fa asabahu wabilun, sai ruwa mamako, wato ruwan sama mai yawa ya same shi, fatarakahu salda, sai ya bar shi a share, wato babu wani abu kansa. Wato wannan misali ne wanda ya isa mutuƙa wajen asarar duk wanda yake yin sadaka domin riya. Wato kama a samu kurman dutse, dutse mai santsi, ya zama na da turbaya akan dutsen nan, sai ruwan sama mai ƙarfi ya zo, ya zai yi da wannan turbaya? Zai tafi da ita ne gaba ɗaya, zai wanke dutsen ya bar shi siɗin siɗin, babu wani abu wato akan dutsen. To kamar yadda ruwa wato mamako yake tafiyar da turbaya akan dutse wanda yake kurman dutse mai santsi, to haka nan riya take tafi da ladan sadaka, babu abin da zai rage a sadakar, kamar ma ba a yi ta ba. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, Ubangiji ce irin waɗannan masu riya ba su da iko na komai akan abin da suka aikata, wato la yajiduna lahu thawaban fil akhirah, ma'ana Ba za su samu ladan wannan aiki nasu ba a lahira. Kama la yujadu ala safwani shay'un min at-turabi alladhi kana alayhi, kamar yadda bayan mamakon ruwan nan ba za a samu turbaya da take kan dutse ba. Wallahu la yahdi al-qawmal kafirin. Lallai Allah baya shirya mutane wanda suke kafirai. Yace a cikin wannan akwai jirwaye, akwai yar manuniya da cewa almannu wal adha wal infaqu ri'a'an nasi min khasa'isil kufri, wato ciyarwa, ba da sadaka, kuma wato a biyo tare da ita abin nan wato gori da kuma cutatawa. Hakanan ciyarwa domin riya yana daga cikin keɓance-keɓancen kafirci, wato wannan yana daga cikin halayyar kafirai. Don haka ne kun ga wannan aya munafukai su aka ce suna wannan ciyarwa. Don haka wato lallai mu'minai ya zama sun nisanci irin wannan. Wal infaqu ri'a an-nas min khasa'is al-kufr wa khususan fi fi'liha fi ma yata'allaqu bil jihad fi sabilillah. Yace musamman idan mutum ya aikata haka dangane da ciyarwa wacce ta shafi jihadi domin ɗaukaka addinin Allah, fa yajibu alal munfiqina an yajtanibuha. Don haka ya wajaba akan masu ciyarwa su nesanci irin waɗannan abubuwa, su nesanci gori, su nesanci cutatawa, su nesanci yin riya. Allah ya taimake mu.
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها الضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير.
To wannan aya kuma tana magana akan kishiyar wancan. Wancan ya ciyar, ya yi gori, ya yi cuta, dama riya yake yi. Waɗannan ko ana maganar masu ciyarwa fi sabilillahi domin neman yarda Allah ba don riya ba. Allah maɗaukaki ya ce wa mathalul ladina yunfiquna amwalahum, kuma misalin waɗannan da suke ciyar da dukiyoyinsu, wato ciyarwa ta muminai, ibtiga mardatillahi, domin neman yarda Allah, wa tathbitan min anfusihim, da kuma tabbatarwa daga zuciyarsu cewa ladan Allah yana tahe, bi khilafil munafiqina alladhina la yarjunahu, sabanin munafikai wanda suke ciyarwa ba sa fatar lada daga Allah. Yace wannan ciyarwar kamathali jannatin, ita misalin ta kamar misalin wata gona ce, bi rabawatin, gonar tana wuri wanda yake mai tudu kuma mai level, wato wuri wanda yake ba kwazazzabo a ciki, babu tudu da kwari. Asaba hawa bilun, ita wannan gona da aka sifanta ɗin nan, ya zama na ruwan sama mamako, ruwan sama mai yawa ya same ta, fa'atat ukulaha bi'faini, don haka sai ta fitar da tsiro, ta ba da amfaninta ninki biyu, ai mithlai ma yuthmiru ghayraha, wato ta ba da ninkin abin da waninta na gonaki yake bayarwa, saboda ita tana wuri mai kyau kuma ruwa mai yawa ya same ta. Ai thawabud dunya bin nasri wa thawabul akhirah bil janna. To wannan ninki biyun nan da aka ce, wato ana nufin lada biyu, ladan duniya da kuma ladan lahira. Dan wato mumini idan yayi abu saboda Allah, to Allah subhanahu wataala yana bashi lada a nan kuma ya bashi lada a lahira. Na'am. Fa in lam yusibha wabilun, ya ce idan ma irin wannan gona da aka sifanta wacce take kan tudu kuma a waje wanda yake level, idan ma ruwa wanda yake mamako mai yawa bai same ta ba, faɗallun, to aƙalla a samu ɗan yayyafi ya same ta. Wato ita saboda kyawun yanayinta, ko da ruwa mai yawa bai same ta ba, ko kaɗan ne ya same ta ma, za ta ba da ainihin wato amfani mai yawa. Ya ce lirtifa'iha, saboda kasancewarta tana tudu, wato saboda kyawun yanayin wurin da take. Alma'ana ya ce abin da da yake nufi, tuthmir wa tazku, ita irin wannan gona wacce aka musalta ciyarwar muminai da ita, tana yin ‘ya'ya kuma tana yin girma ta kyau, kasural matsaru am ƙalla, ko da ruwan da ya same ta yayi yawa ko yayi kaɗan. Haka zalika nafaqatu man dhukir, to haka nan ciyarwar waɗanda aka ambata, wato masu ciyarwa ibtiga marbatillahi ɗin nan, tazku indallahi, tana wato tana girma, tana nunnunkuwa a wajen Allah, kasurat am qallat, ko kaɗan suka bayar ko da yawa suka bayar. Wato idan mutum ya bayar da kaɗan saboda Allah, matuƙar dai abin da yake da shi kenan, ya bayar da gwargwadon ƙarfinsa, to kai ya damu da ƙarancin abin da ya bayar.
Ko ya ba da yawa ko ya ba da kaɗan, Allah zai ninninka ya ninninka ya yawa wajen Allah, ya je ya samu ladansa wajen Allah. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah yana ganin abin da kuke aikatawa. La yakhfa alaihi minha shay. Babu wani abu daga cikin ayyukanku da yake buya ga Allah. Ya'lamu manil munfiq minkum bil manni wal adha. Allah ya san waye yake ciyarwa cikin ku da gori da cutarwa. Wal munfiq ibtigha mardatillah. Ya san kuma waye yake ciyarwa domin neman yarda Allah. Wa tathbitan min nafsihi, kuma yana bayarwa alhalin yana da natsuwa a zuciyarsa cewa zai samu ladan abin da ya bayar. Fa yujazikum bihi, kowanne daga cikin biyun Allah zai masa sakamako gwargwadon aikinsa, gwargwadon niyyarsa.
أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار، له فيها من كل الثمرات، له فيها من كل الثمرات، وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء، وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Ayawaddu ahadukum an takuna lahu janna, shin ɗayanku yana son ya zama akwai gona a gare shi, yana da gona min nakhilin ta inab, ta wato dabinai, wa anabin da inabai, tajri min tahtiha al-anharu, kuma ƙoramu suna gudu ƙarƙashin wannan gona ɗin. Lahu fiha min kulli thamarat, a cikin wannan gona yana da dukkan nau'i na 'ya'yan itace. Wa asabahu al-kibaru, kuma gashi girma ya kama shi. Walahu dhurriyyatun du'afa'u, kuma yana da zuriya ƙanana. Na abubuwa guda uku ne Allah yake buga misali da su. Mutum ya zama yana da gona kyakkyawa wanda take wato tana da dukkan nau'i na itatuwa, akwai dabinai, akwai inabai, kuma tana fidda 'ya'yan itace launi launi, iri iri. Ɗaya kenan. Na biyu kuma mai gonan nan wato a yanzu ya tsufa, wannan yanayi da take ciki ya tafi da ƙuruciyarsa kaf wajen kafa gonan nan, yanzu ta kafu ta yi kyau, kuma ga tsufa ya zo, sannan 'ya'yansa kuma ƙanana ne. Uku kenan ko? To ya ce fa asabaha isarun, wannan gona tasa a wannan yanayi da yake ciki na tsufa da samun ƙananan yara waɗanda ba su da ƙarfin aiki, sai wato iska mai tsanani sai ta samu wannan gonar. Fihi narun, a cikin wannan iska mai tsanani kuma akwai wuta, fa hataraqat, sai gonar ta ƙone. Faqadaha ahwaja ma kana ilaiha, ya ce ya rasa gonar a mafi lokacin da yake mafi bukatuwa zuwa ga gonar, domin ya tsufa kuma 'ya'yansa ba su taso ba. Ina fata an gane. Wa baqiya huwa wa auladuhu ajazatan mutahayyirina, sai ya waye gari bayan konewa gonar nan da shi da 'yan ƙananan 'ya'yan nasa ajazatan, suna cikin halin gazawa, mutahayyirina, kuma suna cikin halin rudu, mai za su yi? La hilata lahum, ba sauran dabara. Yau inda da ragowar ƙuruciya kun ga da sai ya koma aiki, ko ba haka ba? Yau inda ce 'ya'yansa sun kawo ƙarfi, kaga sai ya koma gefe ya zuba musu ido. To shi ƙarfinsa ya ƙare, su kuma ba su kawo ƙarfi ba, kuma aikin da ya gaba ɗaya na ƙarfinsa ya tafi da rayuwarsa, gashi ya ƙone a gaban idanunsa. Kun ga wato wannan wani yanayi ne mai tsanani, ko ba haka ba? Ya ce wa hadha tamthilun li nafaqatil mara'i wal manni. Ya ce to wannan misali wato misali ne na ciyarwar mai ciyarwa don riya da kuma mai ciyarwa yana yin gori. Fi dhahabiha wa adami naf'iha, wato cewa ciyarwar tasa za ta tafi kamar yadda gonan nan wacce aka daɗe ana yi wa bauta ta tafi, yanzu babu ita. Wa adami naf'iha, kuma ciyarwar ba za ta amfane shi ba ahwaja ma yakunu ilaiha fil akhirah, lokacin da yake matuƙar buƙatar ladan ciyarwa a lahira. Wato babu shakka a cikin wannan misali akwai isa matuƙa wajen sifanta abin ya fito fili, ko? Kaga dai wato mutumin da ya riga ya yi ta aiki a ƙuruciyarsa ya tanadi gonan nan, ku duba ga dabinai masu cin shekaru kafin su kama, ko ba haka ba? Suka kama suna fidda 'ya'ya, ga inabai, ga kullu samara, duk 'ya'yan itatu ga su, ga ruwa na gudu, kuma amma ya riga ya tsufa. Kaga ba yadda za ya koma ba ya sake aikin nan, ko ba haka ba? To 'ya'yansa kuma ƙanana ne, ba su iya taimakonsa ba. To yanayin da zai samu kansa a wannan lokaci, haka nan mai ciyarwa a lahira zai samu kansa, ko ma yanayin ma da ya fi wannan.
Domin ya riga ya baro duniya kuma ba a komawa, kamar yadda wancan tsoho ya baro ƙuruciya ba a komawa. Ina ba dan fahimta. To Allah Ubangiji ya raba mu da aikin asara. Yace wal istifham bi ma'anan naf, wato wannan tambaya din tana nufin korewa. Ai babu wanda yake so ya tsinci kansa a wannan hali. Wa yake so ya tsinci kansa ya zama aikin rayuwarsa gaba ɗaya ya ga ya tafi bayan tsufansa, kuma yaransa ba su yi ƙarfin da za su taimaka masa ba? Na'am.
يا
A ban karasa ba. Yace to wannan misalin mutum kenan, huwa masalur rajuli amila bi ta'ati. Yace wannan misalin mutum ne wanda ya aiki na da'a, thumma ba'atha lahu shaytan, sa'annan aka aiko masa da shaytan, fa amila bil ma'asi, sai ya aiki da sako, hatta haraka amalahu, har ya zamana saƙon nan ya ƙone ayyukansa na alkhairi duka. Kazalika, Ubangiji ce to kamar yadda aka yi bayanin abin da aka, kamar yadda aka bayyana abubuwan da aka yi bayani ɗin nan, yubayyinu Allahu lakumul ayat, Allah yana bayyana muku ayoyi, la'allakum tatafakkaruna, ko kwaye tunani ya zamana kun yi izna da irin waɗannan misalai da ake muku. No.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد.
Wato bayanin ciyarwa da aka yi wanda aka gama yanzu da ayoyin nan uku ko huɗu yana bayanin ciyarwa ta nafila, ciyarwa ta taɗawu'i, ciyarwa wacce ake yi saboda Allah domin ɗaukaka addinin Allah, in ma jihadi ko yaɗa ilimi ko mai kama da wannan, ko taimakon bayan Allah mabukata. Ya ce wa ma yati, abin da zai zo kuma na ambaton ciyarwa a aya wannan da za mu yi yanzu, wato ya ce ya tasu bin zakatil wajiba, yana keɓanta da zakka wacce take da wajibi. Allah Maɗaukaki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, anfiqu ay zakku min tayyibati ma kasabtum, ku ciyar, wato ma'ana ku ba da zakka daga mafi kyawun abin da kuka aikata, wato abin da kuka tara na dukiya. Wa min tayyibati ma akhrajna lakum min al-ard, kuma ku ciyar daga dada da mafi kyawun abin da muka fitan muku shi daga ƙasa, min al-hububi na hatsi, wathimari da 'ya'yan itace. Wala tayammamul khabitha, kada ku doshi abin da yake mara kyawu, min tunfiquna, ya zama daga cikin sa ne kuke ciyarwa. Wato idan mutum zai fidda zakka ya fitar daga mafi kyawun dukiyarsa, idan dabbobi ne, idan amfanin gona ne, idan kuɗi ne, ya fitar daga mafi kyawu, kada ya doshi wanda yake mummuna ya ce daga ciki zai fitar. Walastum bi akhibi, Ubangiji ya ce irin wannan mummuna din da aka ce kar ku doshe shi, kuma ba ku zama kuna karɓarsa ba, illa an tugmidu fihi, sai dai idan kun runtsa idanu. Kar ka ba Allah abin da kai an baka ba za ka ji daɗin karɓa ba. Kar ka ba Allah abin da kai inda za a baka irin wannan abin sai dai ka rintsa ido, sai ka yi haƙuri, sai ka cije sannan za ka karɓa. Ina fata mun fahimta. Wa'alamu, ya ce ku sani, anna Allaha ganiyun an nafaqatikum, Allah wadatacce ne ga barin ciyarwarku, amma ya umarce ku ne ku ciyar domin amfanin ciyarwa ya dawo gare ku, ku gina duniyarku, ku gina sojojinku su kare rayuwarku, rayuwarku ta duniya ta kyau, kuma kun je lahira ba ku lada. Amma Ubangiji baya buƙata ko ku yi sadaka ko ku yi sadaka, ko ku ciyar ko ku ciyar, Allah in ya so ya ɗaukaki addininsa zai ɗaukaki addininsa. Hamidun, kuma Allah mai abin godewa ne shi ala kulli halin, a bisa kowane hali. To kun san can baya mun wuto inda Ubangiji yake cewa wa atal mala ala hubbihi ko zawil qurba, wato mutum ya ba da dukiya alhalin yana son dukiya din. Wato ita sadaka ba wai sai ka gaji da abu zaka bayar da shi ba, ba sai abin da daga nan sai bola. In almajirin misali aka rasa wanda zai karɓa ko mabukaci din, to kai wannan abun ba za ka yi amfani da shi, sai dai ka zubar. To kuma maimakon ka zubar su kuma sai ka ce ka ba da sadaka saboda wayo. Kana son abin da ya kamata ka zubar ka ba Allah shi kuma ya baka lada. To kaga wannan wato ba ya adalci ba na. Kamar can kuma yadda ke cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Wato abin da ake so mutum ya ba da abin da zuciyarsa take sha'awa sa, shi kansa yana ganin kyansa ya ba da shi, to wannan shine an san cewa yayi saboda Allah, Kuma an san yayi alhalin yana da yaƙini Allah zai masa sakamakon mafifici. To Allah ya datar da mu. Na'am. Ash-shaytan.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra. Ubangiji madaukake ya ce shaytan yana muku alƙawarin, wato yana tsoratar da ku talauci. Ay yukhawwifukum bihi an tasaddaqtum, wato yana tsoratar da ku talauci dan kar ku yi sadaka. To tsoratar da mutane talauci har abada wannan yana daga cikin halaye na shaytan. Kuma kun san Ubangiji ya ce inna shaytana lakum aduwwun mubin. Don haka kamata yi muminai ya zama na koyaushe suna kyautata zato ga Allah subhanahu wataala. Komai matsatsin da suka gani, komai abubuwan da aka hanga ya zama mai, ya zama ana kyautata tsammani ga Allah subhanahu wataala. Amma idan kaga mutane suna abin nan, wato suna tsorata mutane, kai za a yi abin nan, bana za a yi kaza, za a yi tsadar wane ne, kamar yadda muke ji yanzu ana faɗi, ana yaƙi a waje kaza, wannan yaƙin zai sa a yi tsadar abinci, abinci zai kaza, farashi zai abin nan da sauransu. Ko kuma a ce al'umma tana haihuwa, wannan haihuwa za ta kawo bakuna za su yi yawa, za a rasa abinci. Duka wannan huɗuba ce ta shaiɗan. Ina fata an fahimci wannan. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu, Allah kuma ya nemi muku alƙawarin wato gafara daga gare shi ga zunubanku akan abin da kuka ciyar, wa fadlan, da kuma ƙarin yalwa na arziki. Wallahu wasi'un fadluhu, Allah falalarsa mai yalwa ce, alimun bil munfiq, kuma Allah yana sane da halin mai ciyarwa. Yace an karɓo hadisi daga Abdullahi bin Mas'udin, Allah ya ƙara masa yarda, yace qala Rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace inna lish-shaytani lammatun bi ibni adama, yace shaytan yana da wata shafa ga ɗan adam, walil malaki lamma, kuma shi ma mala'ika yana da shafa ga ɗan adam. Fa amma lammatu shaytani fa i'adun bi sharri, yace shafa irin ta shaytan to tsoratarwa da sharri, wata kadhibun bil haqqi, da kuma ƙaraitawa da gaskiya. Wato in kaga mutum yana tsoron sharri babu gaira babu dalili, kuma yana ƙaraitawa da gaskiya, to wannan alama ne na cewa shaytan ya shafe shi. Wa amma lammatul malak, amma shafan mala'ika, fa i'adun bil khairi, alqawari da alkhairi, wa tasdiqun bil haqqi, da kuma gaskatawa da gaskiya. Faman wajada zalika, to wanda ya samu wannan na biyun, falyalam annahu min Allah, ya san cewa daga Allah yake. Wa man wajada al-ukhra, wanda ya samu waccan ta farko kuwa, falyata'awwadh min ash-shaytani, to ya nemi tsarin Allah daga shaytan. To wannan dai duka yana koya mana musulmi ya kamata ya zama badami, kada musulmi ya zama bahagu. Musulmi har abada ya dinga kyakkyawan fata, wannan kyakkyawan fata ya cika zuciyarsa har ya zama ya fito a fuskarsa. Don haka za a ga mumini bai da kokobo, amma yana fara'a, yana annashuwa, yana jin daɗi, yana yi wa duniya fatan alheri, yana yi wa mutane fatan alheri, yana yi wa dabbobi fatan alheri. Ina fatan fahimta, wannan shine halin mumini. Amma in kaga mutum zuciyarsa ta yi baƙi ƙirin, zuciyarsa ta yi ƙunci, wannan ƙunci da baƙi har ya fito kan fuskarsa, bai iya dariya, bai iya walwala, duk inda ka gan shi kamar an aiko masa uwarsa ta mutu, to wannan akwai matsala dangane da shi. Wato yana daga cikin tarbiyyar zukata mutane su kyautar zato ga Allah. To ita kuma zuciya inda ta cika da yaƙini da kyakkyawan fata, to wannan sai ya fito a fuska da jiki ma gaba ɗaya, domin zuciya ita ce direban jiki, ko ba ka ba? Alawa inna fil jasadi mudghatan, idza saluhat saluha al jasadu kulluhu, wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu. Don haka mumini har abada za ka gan shi mutum ne mai harka, mutum ne mai nishadi, mutum ne mai kai kawo cikin alkhairi. Ko ya ci ya koshi, za ka ga yana tafiya yana magana irin ta kosassu. Ko yana cikin yunwa, za ga yana magana yana dariya yana tafiya yana annashawa kamar ya ci ya koshi, kai ka ce ya bar wata jakar kuɗi a gida ajiye, amma bai da kokobo. Saboda me? Saboda yana da natsuwar cewa Allah bai bashi haka ba, kuma yana sane da shi, kuma yana son sa. Ina ba ta fahimci wannan. To yana da kyau mu kiyaye da wato tarbiyyar zukata, domin zuciya ita ci gaba da komai.
Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya faɗi wannan hadisi mai shafa biyu, shafar shaidan da shafar mala'ika, ya ce thumma qara qawluhu ta'ala ash-shaytanu ya'idukumul faqra. Sai kuma manzo Allah ya karanta wannan aya cewa shaidan yana ba ku tsoro da ainihin talauci, kuma yana umarnin ku da aikin alfasha. Imam Turmudi shi ya fitar da wannan hadisi. Warawa Shaykhani, har yau a Bukhari da Muslim, Allah ya musu rahama, sun fitar da hadisi daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullah, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala, ya ce, ma min yawmin yasbahu fihi al-ibadu, babu wani wuni wanda bayi za su wayi gari cikin sa, illa wa malakani yanzilani, face mala'iku biyu suna sakkowa daga sama. Mala'iku guda biyu za su sakko daga sama. Ya ƙulu ahaduhuma, ɗayansu yana cewa, Allahumma ati mumfiqan khalafa, ya Ubangiji ka baiwa mai ciyarwa musanya, wanda dai ya ciyar saboda kai ka musanya masa da mafi alheri. Wa yaqulu al-akhar, ɗaya mala'ikan kuma yana cewa, Allahumma ati mumsikan talafa, ya Ubangiji wanda dai ya makale ya riƙe bai bayar ba, Allah ka bashi halakarwa, ka halaka dukiyarsa. To haka wannan ma duka ƙarfafa gwiwa ne na cewa bayarwa har abada alheri take dawowa da shi. Mutum da irin wayansa na ɗabi'a sai ya ga in yana bayarwa ya karewa zai, ya kamata ya tanada. To amma gwargwadon bayarwa ka gwargwadon alherin da zai zo zuwa gare ka. In ka yawanta sadaka za ga alheri yana ta buɗewa, amma idan ka makale to shikenan sai a baka da dabararka. Na'am, yutil hikmata ko ya ce wa fima yati tanbihun ala anna fil ahkami allati yunazziluha Allahu ala ibadihi hikmatan wa asrara. A cikin abin da zai zo na aya akwai faɗakarwa cewa a cikin hukunce-hukuncen da Allah yake saukarwa ga bayinsa akwai hikima, akwai kuma sirrace-sirrace, lirabdi mujtama'il ummatil islamiyya, wato domin haɗa kayan al'ummar musulmi gaba ɗaya a waje guda. Walakin yukhassisu ma'rifata zalika li ba'd al-afradi, amma Ubangiji maɗaukaki yana keɓantar da sanin waɗannan hikimomi ɗin ga waɗansu ɗaiɗaikun mutane, fadlan minhu, domin falala, liyaj'alahum qudwatan liman siwahum, domin Allah ya sanya su zama abun koyi ga waninsu. Wato abin da yake cewa nan, ayar da za mu yi magana akan ta yanzu tana bayanin cewa akwai hikimomi cikin hukunce-hukuncen Allah. Duk wani hukunci da kai Allah ya saukar.